Akwai wuraren da ake yin ƙabli, akwai wuraren da ake yin ba'adi. Idan ƙabli ne, akwai halaye guda shida wanda ina ji na sha kawo mana wannan. Akwai naqasun muhaqqaqun, ka tabbatar da rage kai, ka rage sunna ce mai ƙarfi ko sunnoni biyu marasa ƙarfi, to za ka yi ƙabli, ka tabbatar da ka yi rage. Akwai naqasun mashkukun, wato ka yi rage amma kana shakkan ko ka yi ragin ko baka yi ba, to nan ma ƙabli za ka yi. Na uku shine naqasun wa ziyadatun muhaqqaqani, ka yi rage ka yi daɗi kuma kana da tabbas lalle ka yi rage ka yi daɗi, to za ka sujadan ƙabli. Akwai naqasun wa ziyadatun mashkukani, ka yi rage ka yi daɗi amma duk a cikin shakka, kana shakkan ko ka yi rage kuma kana shakkan ma ka yi daɗi, to kaga wannan zai zama za ka yi na huɗu kenan, shi ma sujadan ƙabli za ka yi. Akwai naqasun muhaqqaqun wa ziyadatun mashkukatun, ka yi rafkanuwa a sallah tabbas ka rage, sannan kuma kana shakkan ka yi ƙari ko baka yi ba, na biyar, to shi ma za ka yi ainihin sujadan ƙabli. Sannan akwai naqasun mashkukun wa ziyadatun muhaqqaqatun, ragi wanda kake shakkansa, ƙarin kuma kana da tabbas, to nan ma dai ƙabli za ka yi, saboda ana rinjayar da ɓangaren ƙabli akan ba'di. Saboda haka wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, karatun alari. Kaga na shida kenan ko? To na bakwai shine sahafi salati la yadari ana qasa amzada. Mutum ya yi rafkanuwa a sallah, ya tabbas ya yi rafkanuwa amma shi bai sani ba ma rage ko daɗi ya manta, to yayi kabli kawai, don ana rinja da ɓangaren kabli akan ba'di. To wannan su ne halayen da ake sujadan kabli. Wayanda ake sujadan ba'di kuma hali biyu ne kawai, ziyadatun muhaqqaqatun, ƙari wanda kake da tabbacin sa kai ƙari, to kai ba'di. Sai kuma ziyadatun mashkukatun, wato abin nan ƙari wanda kake shakka, mashkukatun fiha kenan, kana shakkan kai ƙari ko baka yi ba, to kawai ka kai kabli kawai, abin nan kai ba'di, afwan, kai ba'di. Kamar yadda aka ce wanda yake shakkan huɗu yayi ko uku, aka ce ɗauka uku ne ya ƙara ɗaya, kaga ai yana shakkan biyar yayi ko huɗu, sai aka ce sujadan ba'di. To kaga ko da a shakka ne sai kai sujadan ba'di ɗin kawai. Wannan su ne halaye na wato ainihin sujadan rabkanuwa. To sannan sai kuma abun da in ka bar shi za ka yi sujjadan. Abun da za ka ƙara kan yana da yawa, kamar irin ƙarin sujjada ko ƙarin raka'a, kana tunanin ka ƙara raka'a ko baka ƙara ba, biyar ne ko huɗu, to kai sujjadan ba'di. Sujjada uku ne ko sujjada biyu, kai sujjadan ba'di. Ruku'u biyu ne ko ruku'u ɗaya, to ka kana shakkan ka yi ƙari, ko kuma kana da tabbas ka yi ƙari ɗin daga baya ka tina, kawai za ka yi ba'adi ne kawai. To ƙari suna da yawa wanda za a yi maka abin nan misalin su. To amma abubuwan da in an rage su ake sujjada, su ko guda takwas ne, guda bakwai ɗin na ƙabli, ɗaya kuma na ba'adi. Shine sinani, shinani, kaza jimani, ta'ani, addu sunani samani. Sinun guda biyu shine asirru was sura, asirru was sura. Idan ka bar sirrantawa ka bayyana, to ka yi ƙari, za ka yi sujadan ba'adi. Wannan kawai shine barin da ake masa sujadan ba'adi, amma akwai ƙari a ciki. In ka bar sirrantawa to ka bayyana. To da bayyanawa da sirrantawa wanne yafi? Kaga bayyanawa yayan sirrantawa ne, kayi ƙari kenan, kayi ƙarin ɗaga murya. Maimakon kai karatun a sirrance kayi shi a bayyane, to za ka yi sujadan ba'adi. Haka nan idan ka bar sura, sura shine sinun na biyun, to shi ma za ka yi sujadan ƙabli domin kayi ragi ne. Raka'an farko da ta biyu sai baka karanta sura ba ko ɗaya daga cikin su, to za ka yi sujjadan ƙabli. To sannan sai shinani, shinun guda biyu, shine at-tashahhudul awwal wa at-tashahhudul Thani. Tahiyya na farko da na biyu, duk wanda ka bari to za ka yi sujadan ainihin abin nan ƙabli ne, za ka yi sujadan ƙabli. To sai dai yanda za a yi ka yi sujadan ƙabli a rafkano abin na tahiya ta biyu in ka barta yana da wahala, ko bai zai yiwu ba ma. Yanzu idan ka bar tahiyan farko, ba ka a kaddara ma ka zauna sai kai ta wasu tunaninka kawai, ko ka manta ka karanta Fatiha, ba tahiya ka karanta ba, sai ka tashi ka ci gaba da sallanka, to in ka zo kabli za ka yi. Me yasa? Saboda ai ka bar tahiya, duk da cewa ka yi ƙarin Fatiha a wurin, amma ai ana rinja da ɓangaren rage akan ɓangaren ƙari. To da ka za ka yi sujjadan ƙabli.
To amma yanzu a tahiyan ƙarshe sai a ce ka manta, in ka manta ba ka yi tahiyan ƙarshe ba, to ka yi sujjadan ba, ka yi sujjadan ƙabli. To ya zai yiwu? Domin kana tinawa in dai kafin, don sujjadan ƙabli ana yin ta kafin a sallame, in kuma ka tina kan ka sallame, ai za ka yi tahiyan, tahiyan sai ka kawo ta, kaga ba wani sujjada a kanka kenan. To in ko baka tina ba sai da ka sallame, ta zama me? Ta zama ba'di. To ana nufin sanda ka sallame sai ka tina baka yi sujjadan, ai baka yi tahiyan ƙarshe ba, to ƙabli ta kama ka, amma kuma dole ba'di za ka yi, saboda ƙablin ta riga, lokacin ƙablin ya riga wuce. Gashi ragi ne kai maimakon kai ƙabli, amma kuma sai bayan ka sallame za ka tina, to sai a ce kai ba'di, ba'din ta tsaya a matsayin ƙabli. Wannan su ne shinani. Sai jimani, jimin guda biyu, shine aljulus wal jahar. Aljulus wanda ya bar zaman farko ko zaman ƙarshe, kawai yana zama sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga ai bai zaman ba, ai kawai zaman sallama yi wanda yake na wajibi. To a nan shi ma wanda ya bar zama zai sujjadan qabli. Kaga in zaman farko ka bari ka miƙe, zaka ka tina kafin ka sallame qabli ce. In kuma sanda da ka zauna kawai ka sallame, kaga sai bayan ka sallame ne ka tina cewa baka yi zaman ƙarshen nan ba, to yanzu ƙablin ka ta dawo badi, ƙabli ne ta kama ka, amma ka riga ka sallame, yanzu badi za ka yi. Ina fata na fahimta. To sai kuma barin bayyanawa, aljahar, shine jimun na biyu din, aljahar. Wanda ya bar bayyanawa me yayi kenan? Ya sirranta. Asuba ne sai kai ta asirrance, ko raka'a biyu na farko na abun nan na isha ko na magariba, ko ɗaya daga cikin su, ɗaya daga cikin rakawo'in. Shikenan idan ka sirranta to ka yi rage ne, maimakon ka bayyana sai ka sirranta, to a nan ka yi rage, za ka yi sujadan ƙabli ne, sujadan ƙabli ne ta kama ka. Shine jimun na biyu. To sai ta'ani, ta'un guda biyu, shine at-takbir wa tahmid. At-takbir shine kabbaran, kabbara ba ta harama ba, don ta harama ka in ka batta to sai ka sake sallah, sai ka sake harama, idan a farko take ai kuma wajibi ce. To ka bar kabbara ce ta ruku'u ko ta sujjada ko ɗagowa daga sujjada. To idan ka bar guda biyu, su kuma sai sun zama guda biyu, to za ka yi sujjadan ƙabli. Sai kuma at-tahmid shine ta'un guda ɗayan, shine idan ka bar sami Allahu liman hamidahu, shine tahmidi. To in ka bar sami Allahu liman hamidahu guda biyu, a raka'an farko a ce baka yi ba, a raka'a na biyu ma baka yi ba, to za ka yi sujjadan ƙabli don ka yi ragi, su sai ka bar guda biyu. Ko kuma ya zama ka bar kabbara ɗaya ta tafiya ruku'u, sannan da ka zo ɗagowa ma ka manta baka yi sami Allah liman hamidahu ba, ka tafi sujjada, to shikenan yanzu ka bar kabbara da tahmidi. To guda biyun nan kaga sunna ce guda biyu, sun zama biyu duk da ba su da ƙarfi, amma kuma sai ka yi sujjadan qabli. Wannan su ne sunnoni guda huɗu, guda takwas, wannan an ba su ake sujjada.